Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba, yau ma mun zo muku da hanya mafi sauƙi da za ku yi amfani da ita ku magance wasu matsaloli naku ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda kamar yadda muka saba, yau ma insha Allah mun kawo wata hanya da za a yi amfani da ita domin a magance wasu matsaloli a jiki ba tare da an sha wata wahala ba. Musamman wasu za su ga musamman fuskansu, za su ga jikinsu, su ga fatan fuskansu kamar tana ɗan tattarewa haka, tana tattarewa, tana tattarewa, tana tattarewa haka, wani ya rasa dalili, wani kuma maybe za a iya cewa tsufa ne, ko kuma yanayin fatar mutum idan baya cin abinci mai kyau wanda yake gina fata, to zai iya sa fatar nan tana ɗan yamutsewa haka. Ko kuma misali yawan shiga rana mutum yake, idan mutum yana yawan shiga rana, to shi ma zai iya kamuwa da irin wannan matsalan, fatar shi tana yawan tattarewa. Ko kuma lokacin da aka ce rana ta fito, misali lokacin fitowar ranar nan, kai za ka zo ka sha hantsi, ka zo ka zauna a tsakiyar rana, ta zafin ta ta dukan jikinka, to wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke kawo matsalolin fata. To wannan bidiyon ya ƙunshi bayani ne akan yadda za a magance irin wannan matsalolin. Kun ga kamar wannan ma mun kawo bidiyo ne akan yadda za a magance matsalolin gyaran fuska, gyaran fata haka. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha tamu, da ku danna mana alaman subscribe, gashi na ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alaman ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, a kwanakin baya akwai wani posting da muka taɓa yi kan cewa shin kuna so mu ci gaba da kawo bayanai ne akan magunguna, ko kuma kuna so mu dinga haɗa muku da shirye-shirye? Amma mafi akasarin amsoshin da muka fi samu daga gare ku su ne kun fi so mu ci gaba da kawo bayanai akan magunguna, sannan mu dinga kawo shirye-shirye na faɗakarwa da ilmantarwa waɗanda suka haɗa da zamantakewa na iyali ne, tarbiyyar yara, zamantakewa na miji da mata, zamantakewa tsakanin kishiya da kishiya, da dai wasu abubuwa waɗanda za ku amfana da su baki ɗaya. To albishirinku, ku kwantar da hankalinku, domin kuwa yanzu mun buɗe muku sababbin channel guda biyu. Wanda channel ta farko channel ce wadda za mu ke kawo muku bayanai akan magunguna, amma saɓanin yadda muke kawo muku a wannan channel tamu mai suna Mu Gyara Mata. Dalilin mu ko na fara haka shine ita wannan sabuwar channel din za mu dinga kawo muku bidiyoyi ne akan yadda ake haɗa magunguna a aikace, saɓanin yadda muke kawo muku a wannan channel wanda iya bayani muke yi. Sai channel ta biyu wadda ita kuma za mu dinga kawo muku bidiyoyi ne akan shirye-shirye wanda suka ƙunshi zamantakewa ta iyali, tsakanin miji da mata ne, tsakanin kishiya da kishiya, tarbiyyar iyali, bidiyoyi na faɗakarwa da ilmantarwa kamar dai yadda kuka buƙata. Saboda haka yadda za mu fahimci kuna goyon bayan waɗannan sababbin tsarika da muke shirin kawo muku. Yanzu haka na san kana, kina ko kuna kallon wannan bidiyo ne a wannan tasha tamu mai suna Mu Gyara Mata. Saboda haka ka danna, ki danna ko ku danna kan sunan wannan channel ɗin tamu mai suna Mu Gyara Mata, wanda kana dannawa zai buɗe maka wata fuska kamar haka. Sai ku ɗan janyo screen ɗin wayar ku kamar yadda kuke gani, inda nan take za ku yi arba da waɗannan channel ɗin kamar yadda kuke gani. Wannan channel ta farko da kuke gani mai suna Kazimiya Herbal Medicines ita ce channel ta farko wadda za mu dinga kawo muku bidiyoyi akan yadda ake haɗa magunguna amma a aikace. Sai kuma wannan channel ta biyu mai suna Mu Gyara Movies, wanda a cikinta ne za mu dinga kawo muku shirye-shirye kamar yadda kuka buƙata. Sai kuma waɗannan channel ɗin na ƙasa waɗanda su ma channel ne masu muhimmanci wanda za ku iya amfanuwa da ayyukan da suke cikin. Saboda haka da mun nuna goyon bayan ku, sai ku danna musu alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin ayyukan. Insha Allah, kamar yadda muke magana akan masu wanda za a ga fuskarsa tana yamutsewa, ko in ce tana tattarewa haka guri guda, ka ga mutum ne kamar tsoho, ko kuma a ganki kamar kin tsufa, fuskar mutum yana tattarewa, yana tattarewa guri guda. To insha Allah wannan bidiyon namu ya ƙunshi hanyar da za a bi domin a magance wannan matsala ɗin. Domin kuwa dama shi addini ya kawo mana ladubba kala-kala. Misali za a iya cewa in ana za ka shiga gida ana so ka karanta addu'ar shiga gida, in za ka fita daga gida ana so ka karanta addu'ar fita daga gida, in mutum banɗaki zai shiga ana so ya karanta addu'ar shiga banɗaki, ya shiga da ƙafar kaza, in zai fito daga banɗaki ya karanta addu'ar fita daga banɗaki, ya fita da ƙafa kaza, idan sabon kaya zai sa mutum ga addu'ar da zai karanta. Idan duk abubuwa dai za mu ga addini ya kawo mana ladubba kala-kala, amma me sai zamana kamar zamani ko al'ada ko gargajiya ta sa Mun kamar mun watsar da wannan. To hakan yasa muka ga ya kamata a wannan channel ɗin tamu muke kawo irin waɗannan abubuwan wanda za su amfane mu baki ɗaya. Maybe wani abun ma sai an faɗa a nan sai ki ce, "Ha, to ai kakata ta taɓa faɗa min haka. A to ai babana ya taɓa faɗa min haka. A to ai babata ta taɓa faɗa min haka. A to ai malamin mu ya taɓa faɗa min haka." To hakan ya sa mu zama muka kawo irin waɗannan abubuwan da kamar za su tunatar da mu ne cewa ga fa wani abubuwa wanda mun bar shi, wanda wannan abubuwan is beneficial for us, ya zama yana da amfani a tare da mu, amma kuma ya zama kamar mun watsar da shi. So ga masu fama da wannan matsalar da tattarewar fata din, musamman fuskar ki ga tana tattarewa, fatan ki tana tattarewa, ko fatan ka tana tattarewa, to ga hanyar da za ku yi amfani da wannan din. Yanda kuwa za a yi shine, idan mutum ya samu ruwa a buta zai yi alwala, ya samu ruwa a buta zai yi alwala. So ruwan nan da ya yi alwalar da shi, ka yi alwalar ka ka gama, ɗan wannan guntun ruwan da ya rage a butan, to shi ake so mutum ya ɗauka ya zuba a hannun shi, sai ya zama yana wanke fuskan shi da shi. Sai mutum ya wanke fuskan shi da shi. To da yardan Allah, cikin ikon Allah, in dai mutum yana wanke fuskan shi da wannan sauran ruwan alwalan, to zai zama na a fuskan shi ruwan nan tattarewan zai ga yana warwarewa a hankali. Zai zama na fuskan nan tashi zai zama na ba wannan tattarewar, ba wannan yamutsewa. Za ki ga ko za ka ga ko za ku ga fuskan ku ta yi kyau sosai, ta dawo fresh kamar yadda take da. Dan bayan tattarewar ma zai sa fuskan ki yi kyau sosai, wannan guntun ruwan alwala din. Kun ga wannan ba wai magani bane ba, amma me abu ne wanda ake so muna aikata shi yau da kullum, wanda misali tunda alwala dai farilla ce, mutum ya yi sallah da alwala, tunda mutum sallah sai da tsarki mutum zai sallah, kuma tsarkin da mutum zai yi bayan ya yi tsarki ya zo ya alwala, in dai ba mutum wanka ya ba, shine wasu malaman suke cewa idan mutum ya yi wanka to ba ma sai ya alwala ba, zai iya yin sallan shi, zai iya kuma ya wanka ya alwala. To wannan guntun ruwan alwalan, kin ga dai zai wahala a ce ai yau gaba ɗaya ba kai alwala ba, ko kuma ba kai sau uku ba, ko ba kai sau huɗu ba, ko ba kai sau biyar ɗin nan ba, ko ba kai sau shida ba ma. So kun ga to za ka iya amfani ko da sau biyu ne ruwan alwalan nan kana wanke fuskan ka da shi. Kaga kamar kana yin magani ne ko da yaushe, ko da yaushe, ko misali kina yin magani, to in dai kina wanke fuskan ki da shi, ba ma sai mai yamutsewan fuska ba, ko irin wasu matsalolin fuskan, ka gwada da niyyar wannan. Shi dai me muke buƙata ya zama na mun yi da niyya, Allah mun yi kaza da niyyar ka mana kaza, sai Allah ya mana. So abin da ake so kenan, mutum ya yi wannan guntun ruwan alwalan, sai mutum ya wanke fuskan shi da shi. Da yardan Allah, in dai mutum ya yi amfani da wannan sirrin, to insha Allah zai ga fuskan shi ta daina tattarewa ɗin nan, kuma fuskan shi da yardan Allah za ta ƙara kyau, za ta ƙara haske, matsalolin fuska mutum zai samu sauƙin su. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mu ta Mu Gyara Mata domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.